Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم جماعة مسلمين. Har yanzu dai muna cikin tarihin shugabanmu Annabi Musa alaihi salam. Na gabatar muku da bayani cewa ɓoye abinci da Bani Isra'ila suka yi, suka saba ma Annabi Musa alaihi salamu da ya ce ku ci gwargwadon wada ka isakku, amma kakku adana don ɗan maha gobe abin shi rasa tahowa, kuwa kala ga Allah, kullum Allah na kawo muku shi. Sai sun shaidan ya gwada musu kakku yarda da wannan, mutum shi adana abin da ya gani. To wanda duk ya adana shi an mafarin abinci shi ruɓe ko a ce to ya tashi ko kuma shi yami, kaga sun jama na baya gare su. Amma wanda ya ɗiba gwargwadon abin da ka isa ta ya ci, to wannan nashi bai lalacewa. Kuma wanda ya ɗibi kaɗan na wanda bai isa ta yi, shi kuma sai Allah ya sa mai albarka ga abin su shi, don shi bai saba ma Musa alaihi salam ba. Mutane na cikin wannan haliyar sai can ƙasar Madiyana, wato ƙasar Shu'aibu alaihi salam, sai wasu suka taho. Amma kamin a kai ga wannan ɗin, Musa alaihi salam ya sanya Yusha ibn Nunin ya shugabanci yaƙin su waɗannan kangarari ɗin. Don haka in su waɗanga sun jaye, to Yusha ibn Nunin an umurtai da umarnin Musa ya shugabanci wannan yaƙin ɗin. Lokacin da ya ɗora ya su an ka kabra tsakanin shi da su, Musa alaihi salamu ya riƙe sanda tai ya yi zamne. To in sandar ga ta karkata, sai kahiran su rinjayi jama'ar Yusha'u, amma in sandar gana tsaye, sai jama'ar Yusha'u su rinjayi kahiran. To su kuma Musa shi kuma Annabi Harunu da Huru, lokacin da suka ga hakan ga, sai suka yi kusa ga Annabi Musa, sai suka taya shi riƙon sandar ga. In sun gaza ta karkata, sai su riƙe ta daga ta karkata don nasara ga Yusha ibn Nunin. To suna ta haka nan ɗin, Yusha ibn Nunin dai shi ne nasara. Kuma za mu ba ku labarin tsarin nasarar nashi wanda ke shi kai ne zai ci lokaci musamman mai yawa. To sannan ƙabiloli suka zo daga ƙasar Madiyana, waɗansu ƙumshi mutanen na Madiyana da Khatan da Kalm, jama'ar Yasrun, wanda ke shi ne Shu'aib alaihi salam. Waɗanda duk sun zo suna waɗanda suka musulunta, wato suna kan addinin musulunci, sun zo su wa Musa alaihi salamu murna da jan Allah ya ba shi nasara akan Fir'aunu. Kuma da suka zo, sun zo da diyar Shu'aibu alaihi salam wadda aka ce masa Fura, wadda an matan Musa alaihi salam, da ɗiyan shi guda biyu, sunan guda Jarshun, guda Azara. Don in kun tuna, mun yi muku bayani game da Musa alaihi salamu sadda ya taso da Madiyana za shi na Masar, ya taho tare da mata ta tana da ciki, kuma da tumaki ne, kuma hadari ya taso ga duhun dare, kuma hanyar Musa bai santa ba sosai. Cikin haka na tsinkai haske, yadda ci wannan hasken wuta na, ya ce ma iyali ne, umkusu, ku zauna na nan ga, inni anastu naran la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu ala nari huda. Ku zauna na nan ga, na hangi hasken wuta, zan je can, kila in zo in jo labarin inda hanya take, don wanda ya hasa wutan nan in zan tambaye shi, ko kuma in kunno wuta in taho da makamashi in hasa muku, la'allakum tastalun, ko za ku hasa wutar ku ɗebe duhu.
A ga inda ake. To in kun tuna, mun faɗa muku cewa nan Musa ya bar iyali ne, har da yaron Shu'aibu wanda ya gamo da shi don ya ga inda gidan Musa yake, ya koma don in yana son aiko shi. To da can da Musa ya tahi, sai ya zama wannan wutar ashe haske ne na Allah, har Allah ya magana shi, har ya ce, "Ya Musa, inni ana Allah, Musa, ni ne Allah." To sai ni faɗa muku daga can cewa Allah ya yi magana da Musa kuma ya aike shi inda Fir'aunu shi kire shi ga addini shi da jama'a ta yi. Kuma Allah ya mai alƙawalin ya ba da annabci da manzanci ga Harun alaihi salam, kuma ya faɗa Musa ya je ya haɗe tare shi su je su kire Fir'aunu ga addini shi da jama'a ta yi. Amma ba mu faɗa muku yaye da matar gaba. Da za ku tuna sai cikin kasusuwan da kuka ɗauka da waɗanda abin da kuka ji daga nan Rima Rediyo, za ku ji cewa mun yi bayanin da Musa ya hurce, amma ba mu faɗa muku ina an kai iyali ne ba. Shin dawowa ya ɗau iyalin ko ku komawa an kai su Madina? Eh, kuma an kai su. Musa shi ɗaya hurce ya samu Harun alaihi salam suka tafi can kiran Fir'aunu da jama'a ta ga addini. To yanzu dawowar ga tasu sun dawo ne bayan an halakar da Fir'aunu. Don haka sadda Fir'aunu ya zamna da Musa alaihi salam, Musa bai zauna tare da iyalin ga nashi ba a Masar, sai bayan halakar da su. Kamar wada in an kai ga labarin Musa da Khadir alaihi salam za ku ji irinta. Shi dai Khadir alaihi salam, sadda ya haɗu da Musa alaihi salam, tare Musa shike da Yusha ibn Nunin, wanda ya riƙa mai guzuri ne kuma shine fata Musa. To sadda zai tafi wurin karatun ga Khadir alaihi salam, za ku ji zamirin tafiyan nashi ya komo na mutum biyu, Khadir da Musa alaihi salam. Amma ba za ku ji an faɗi Yusha ibn Nunin ba. Ina an kai da Yusha ibn Nunin? To irin wanga bayanin ne, kuma in mun kai gare su za mu bayyana muku. Shu'aibu alaihi salam a lokacin yana da rai, da ya ga gayyar bani Isra'ila sun taru inda Musa alaihi salam, sai wa Musa nasiha, ya ce mai, ka biɗi shugabanni waɗanda ka aminta da su, masu tsoron Allah, waɗanda ke gudun cin rashawa, waɗanda ba su zamba, ba su yaudara, ka shugabantar da su akan mutanen gaban Isra'ila. Kowane mutum 1000 cikin askarawanka ka naɗa mai shugaba, kowane 1000 da na shugaba mai bada umarni ga su askarawa. Sannan cikin dubun ga kowane mutum 100 ka yi musu shugaba, sannan kowane mutum 50 ka yi mai shugaba, sannan kowane mutum 10 ka yi musu shugaba. Ga shugaban mutum 10, ga na mutum 50, ga na mutum 100, ga na mutum 1000. Waɗannan su ke hukunci tsakanin mutane ga abubuwan da ya gudana, kuma su ne shugabannin da ake kai rigimomi da dargogin da ke gudana tsakanin mutane game da ayyukansu da zamantakewarsu. To ka faɗa musu su shugabannin ga da kan naɗa, in al'amari ya buwaye su sai a taso maka da shi. To Musa alaihi salam ya yarda kuma ya aikata, kuma za ku je da aikata abin yanzu in Allah so. Sannan kuma ya gwada Musa cewa a buɗe littafi a rubuta sunayen sojojin Musa alaihi salamu su duka, kowa ga suna ne, kowa ga suna ne, kuma ga ɓangaren da yake, ga wanda a shugaban wannan ɓangare ɗin. Musa alaihi salamu ya aikata hakan ga. Don haka buɗe wani littafi musamman don rubuta askarawa da tsara musu mutum 1000 ga wanda a shugaban ga bataliyat, mutum 100 ga wanda a shugaban su ga sunan matsayi ne, mutum 50 ga shugaban su ga sunan matsayi ne, mutum 10 ga shugaban su ga sunan matsayi ne. Musa alaihi salam ya fara shi. Don da yawa wasu azu suka yi tura suka kirkiro irin waɗannan abubuwan. A addinin musulunci duk shi ya tawo da kowace irin hikima, don manzannin nan na Allah su sun ka shugabanci dukkanin hikima. Allah shi ba mu lokacin su. Musa alaihi salam ya yarda, kuma abin gade shi Shu'aibu alaihi salam ya ba shawara, Allah ya tabbatar mai da ya yarda. To cikin askara Musa alaihi salam sai wanda ya shekara 20 aka ɗauka ciki, amma daga 19 zuwa ƙasa ba a sahe cikin lisahin askarawa ba, suna nan dai tare da jama'unsu.
Kuma maza ɗai zungur an kasa, ban da mata. Amma mazan da matan in an gama da su, to fiye da miliyon ne. Amma waɗanga ɗai sama da mutum 20, 620,000 ne. To ga yadda Musa ya karkasa abubuwan gida-gida, da yake gidajen Bani Isra'ila gida 12 ne na ɗiyan Yaqubu alaihi salamu, kowane gida aka yi musu shugaba nasu daga cikin askarawan ɗai, ba a gama wani gida da wani gida ba. Waɗanda ke ce ma Shibɗu Raubil, wato zuriyar Raubil ɗan Yaqubu, wanda ke shine babban ɗan Yaqub ga wata riwaya. Abin da aka samu cikinsu mutum 46,600, wanda a shugabansu Alyasurubnu Shudaisura, shi ya shugabansu. Sai kashi na biyu su ne zuriyar Sham'unu ɗan Yaqubu alaihi salam, su kuma mutum 59,800, wanda a shugabansu Shalumai Ilubnu Hurai Shadaya. Kai kakkai mamakin waɗanga sunaye, kaji suna da wuyan faɗi gare ka, ba fa Larabawa ne ba, ba kuma Hausawa ne bale ka ce kaji ya saba ma irin lakubban Hausa ko irin yarenka, irin sunayen mutanen wannan lokacin ne kuma na wannan al'ummar. Sai kashi na uku su ne zuriyar Yahuza ɗan Yaqubu alaihi salam, su kuma abin da yawan su mutum 74,600, wanda a shugaban suna ne na Hashunubnu Umaina Daba. Sai kashi na huɗu su azuriyar Aisakharu ɗan Yaqubu alaihi salam, su kuma mutum 54,400 ne daidai, wanda a shugabansu na Sha'ilubnu Saugarin. Sai kashi na biyar su ne zuriyar Yusuf alaihi salam ɗan Yaqubu alaihi salam, su kuma mutum 40,500 ne daidai, wanda a shugabansu Yusha ibn Nunin. Sai kashi na shidda su ne zuriyar Misha, su kuma mutum 31,200, wanda a shugabansu Humalai Ilobnu Hadhasurin. Sai ga yadda aka ce ma Sibɗu Binyamin, wato zuriyar Binyamin, wanda ke da shi da Yusuf su suke uwa ɗaya uba ɗaya, wato ɗayan Rahila na matar Yaqubu alaihi salam. Shi kuma gayyar tashi mutum 35,400 ne daidai, wanda a shugabansu Ubai da Nubnu Jad'unu. Sai gayya ta takwas su ne gayyar Hadu ɗan Yaqubu alaihi salam, yawansu wato 45,650, duk maza ne zungur, wanda a shugabansu Aliyasa ibnu Ra'awa'ila, haka a suna ne. Sai gayya ta tara ita ce gayya Ashiru ɗan Yaqubu alaihi salamu, su kuma yawansu 41,500, wanda a shugabansu Fuj Ilubnu Akaranin. Sai gayya ta 10 wanda a shugabansu Danu, wato zuriyar Danu, zuriyar Danu, kamar waɗancan zuriyar Ashiru, to su zuriyar Danu su ne mutum 62,700, wanda a shugabansu Hai Azarubnu Amshadaya. Sai gayya ta 11 Su kuma su ne gayyan Naftala ɗan Yaqubu alaihi salam, su kuma mutum 53,400, wanda a shugabansu Ukhaira ibnu Ainin. Sai gayya ta 12, su kuma su ne gayyar Zabalunu ɗan Yaqubu alaihi salam, su kuma sun zama wato 57,400, wanda a shugabansu Albabubnu Hailun. To, da za ku tuna mun yi muku bayanin Yaƙubu na da ɗiya 12. To yanzu kun ji mun lissafa muku babban gida 12, amma duk da haka nan akwai wanda ba ku ji sunan shi ba can gare mu cikin ɗiyan Yaƙubu lokacin da muka zana muku, amma yana daga cikin jikoki. Misa zuriyan guda daga cikinsu ba a sa da shi ba cikin wanga tsarin. Wato, ba ku ji mun zana muku cewa ga zuriyar Lawaya ba, ba ku ji abin da an ka ba su ba. Sai aka ɗauko wani dai cikin jikokin an ka ba shi tsaya matsayin Lawaya, wato matsayin a ce ga zuriyar Lawaya. Shi Musa alaihi salamu shi Allah ya umurta da cewa kada a sanya zuriyar Lawaya cikin wanga kiɗan, saboda an ba su nasu aiki muhimmi wanda ba sarautocin gari an ka zana ba, shi ne su an ka wakkala ga ɗaukar ƙubbatu shahadati, wadda yake za mu yi muku bayaninta. Ita ce, kun san mu yanzu dai nan ummatu Muhammadin alƙiblan mu Ka'aba gaba ɗai, inda duk za a sallah za a huskanci wajen Makka, don Allah ce fawallu wujuhakum shadarahu, ku juyar da huskar ku wajen Ka'aba. Ita ce alƙiblan mu, wanda a yamma ga Makka kamar mu sai mu huskanci gabas lokacin sallah, waɗanda a gabas ga Makka sai su huskanto yamma, waɗanda a kudu su huskanto arewa, waɗanda arewa su huskanto kudu, don ɗakin nan shine alƙibla. To su can zamanin Musa alaihi salam wata ƙubba ce kamar a ce tanti ko khema ko wata runha. Allah ya umarci Musa da shi za a yi, aka yi ta, an sanya abubuwa iri-iri na lu'ulu'i, yaƙuti, zubarjadi, alhariri, an sanya abubuwa iri-iri gayinta da umarnin Allah an kai don ta zama alƙibla ga mutane. Kun ga su mutanen ga na Musa ai shekarar su 40 cikin ɗemuwa, ashe a lokacin inda sun san inda a gabas ko yamma ko kudu ko arewa da ba a cewa sun ɓace shekara 40. To don haka shi ko Ubangiji da hikima ta yi sai yasa an kai wata ƙubba kamar runwa, in an zaka an ka ji ɗaga wuri sai a kafa ta, ita ce mahuskantar jama'a ga yin sallah. In an tashi kuma sai a ɗauke ta sai a tafi da ita, inda duk an ka zo sai a koma kafa ta, ita ce alƙiblar da ake fuskanta ga sallah, kamar wanda muke da Ka'aba. To waɗanda an ka sanya ga wagga daraja maɗaukakiya ta ɗauka wurin ga da shi ne alƙibla, to su ne zuriyar Lawaya, su ke kafa ta inda an ka zo, su ke kulawa da tsabtata, su ke cire ta in za ta hiya, su ke ɗaukar ta, su an ka ba wannan daraja. To su zuriya ga ta Lawaya su ne zuriya Harunu da Musa, dangin suna, wato don su Musa da Harun cikin zuriyar Lawaya suke. To su ko abin da ai yawan su wato 22,000 na, banda masu shekara 20 su ba sa su ba kamar wani muku bayani. Musa alaihi salam ya ɗebo cikin kowane kashi daga cikin kashin 12 da mun faɗa muku, ya ɗebo wasu jama'a ya tattara ya haɗa su wajen hidimar wagga ƙubbatu zaman ɗinga, wato ƙubbatu shahadati, wanga alƙibla ɗakin ga da aka yi na ruwan wagga da ake ɗauka ta ita. To kashin ga 12 kowa akwai nasu jama'a ciki, an haɗa wurin ɗaukar hidimar larurorin wannan alƙibla ɗin. Amma kuma Masu shugabancin wurin su ne zuriyar Lawaya, dangin gana Musa da Haruna, waɗancan su mabiya ne. To, bayan wato masu shugabancin na waɗancan dubbai da ɗaruruwa da 50 da 10, jumlar abin da aka faɗi na zaɓaɓɓin su askarawa ɗin ya kai 571,650. Kuma wasu an cewa adadin Bani Isra'il waɗanda shekaru ne suke shekara 20 kurum, don kusan an ce su ba a sa da su ga ƙidaya ba, su sun kai 603,555, amma maza ɗai kuma ban da mata. Waɗanga daga 20, wato ƙasar 20. Don haka in an haɗa da su, Allah ɗaya san adadin da zai badawa. To su zuriya ga talawaya da muka ce muku su ba a sa da su cikin waɗancan da ke shugabancin mutane ba, sai dai an aje su ga shugabancin al'amarin addini kawai, wato shine kula da alƙibla. Su suna tahe, su ne tsaka gayya in za a tahiya, sauran jama'u wasu gaba wasu baya, amma su a tsaka su aka mazuciyar tahiyar. Dama sai aka aje zuriyar Raubila, hauni aka aje Banu Ranin, gaba sai aka aje zuriyar Naftala. To waɗanda an matsayin mallamai masu limanci in lokacin sallah ya yi ga tahiyar ga, wato su ne zuriyar Harun, kamar wanda yake shi Harun ɗin uban nasu shi ne limamin da Musa alaihi salamu ya naɗa ma jama'a tun can gaba ne haka. Wato to ba ku ji su mun haɗa muku waɗanda aka ba shugabanci ba wajen kulawa da wannan ƙubbat, illa dai mun ce muku zuriyar Lawaya an ka ba. Amma waɗancan shugabanni da an ka naɗa, mun haɗa muku sunan kowane shugaba. Don haka su ma za mu gaya muku shugabannin ga da an ka naɗa, mai kulawa da gabas ɗin wurin da yammacin wurin da kudu da arewa ga wannan ƙubbar. Akwai wanda kace mana Daba, shi an huskanta shi na kulawa kamar a ce gabas ga wurin in aje duk abin da ya huskanto nan shi annan. Sannan akwai Abihu, shi ko yana kula da kamar a ce yamma. Akwai wani wanda ake ce ma Bakara, yana kula kamar da kudu. Akwai Azar, yana kulawa da arewa. Akwai Yasmar, in an kafa ta duk abin da ya shahe cikinta yana kulawa da ita. Wato waɗannan dai su ne shugaba, kuma duk zuriyar Lawaya ne. Don haka waɗanga sihohi na siwanta muku su ni wanda ku iya gane aikin waɗannan mutane ɗin. Wannan sunayen shugabannin ne. To cikin shekarun ga 40 da an kai, cikin shekarun nan ne duk wani mutum wanda yana cikin waɗanda sun ka ce ma Musa alaihi salam, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun," da ya kai taimakon da ubangijin ka ce zai yi ma ku tahe ku yaƙi waɗannan kangararin, mu muna nan ba mu zuwa. To duk wanda ya ce ma Musa haka nan cikin jama'ar ga da waɗanda ke riƙe da makamin yaƙi lokacin, waɗanda cincimta su zama askara, sannan duk sun mutu cikin shekarun. Kuma cikin shekarun nan Musa da Harun suka rasu, ya zama Yusha ibn Nunin ke shugabanci. Don haka ana tahe, mutane na ta mutuwa, ana haihuwa wasu. Duk jami'in wanda ce mu Musa ya zaba anta rabbuka faqatila inna huna qa'idun, babu wanda ya gaba ga shekarar na 40, duk cikin 40 din sun ka mutu. Kamar wanda zan gaya muku yan kai ga tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa su Abu Jahal sun zaɓi mutum 70 cikin samarin mutanen Makka don su gewaye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a kashe shi, ya zama ko da dangi ne za su taso da faɗa faɗa kenan ya same su da ƙabila 70, uwayen waɗanga yaran da sun ka jibinci kashi ne. Shi ko Abu Jahal ya ƙulla gargima don faɗa ya game ƙasa tsakaninsu da mazagiransu Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito zuwa hijira, a lokacin ya wakilta Ali ibn Abi Talibin shi kwanga shinhiɗa tai ya kula mai da gida ne, shi kuwa ya hita da Abubakar. Amma da ya hito suna nan suna gadin wurin, sai ɗibi ƙasa ya watsa musu. Da ya watsa musu ƙasa, duk kowane su haɓa da tallan gaɓe, su 70 ɗin ga kwana ɗauke su manzon Allah hita sallallahu alaihi wasallama. To su 70 ɗin nan kowane su bai ƙetare Badar ba, ga karabkiyar Badar duk an kashe su gaba ɗaya. To wanda kun ka ga su ba su ƙetare Badar ba, su 70 ɗin ga babu wanda ya ga baya ga Badar. Haka su ko waɗanga jama'an Musa da suka gaya Musa hakan ga, babu wanda ya ga baya ga shekarun ɗin wannan ɗin. Musa alaihi salam sadda hito da Masar, wato an samu wata 3 da hitowa ta yi, sannan Musa alaihi salam ya tasamma dutsen Ɗuri Sina'a don Allah ya ba shi littafi. Wato lokacin da Musa ya hito, ya hito ne lokacin damana ga waɗannan mutane ɗin ko kaka. To sadda suka shiga cikin shekarun ɗemuwa, wato sannan kuma lokacin zafi ne, lokacin bazara. Musa alaihi salam ya tafi da bani Isra'ila har zuwa daman dutsen Ɗuri Sina'a, wato dangane gare su, su ga tahiyarsu. Suna tahe suna murna Allah ya car da su daga jama'ar Fir'aunu. To sai Allah ya umarci Musa alaihi salam da shi umarci mutane su bani Isra'ila ga da cewa duk su yi wanka. A lokacin da Musa zai je ya gana da Allah don ya ba shi littafi Attaura kamar da muka yi muku bayani. To da lokacin ya yi kusa da kwana 3, Allah ya ce Musa shi waɗa musu duk su yi wanka. Suka yi wanka. Allah ya ce duk su wanke tuwahinsu, suka wanke. Duk da zaman tuwahin nasu ba wani dauɗan ba, amma su wanke ya zan ibada. Wanda ka san dai lokacin juma'a in ya taho kana yin wanka baka ca? To ai da safe sai da ni wanka ni tsaftace jikina, yi wanga ai ibada na. Su yi tattali don yini na uku, kuma su zo su gewaye zagin dutsen Ɗuri Sina'a, amma da nesa gare shi. To in sun gewaye za su ji wani sauti kamar ana busa algaita. To lokacin da suka ji wannan, kada wanda ya isa kusa ga dutsen, a bar Musa can bisa ga dutsen shi na ganawa da Allah. Amma su za su ji abubuwa iri-iri. To kuma duk mutum kowane na ka a bari ya zo ga dutsen. Wanda ya tasan macen, an ba Musa umarnin shi faɗa mashi gabanin askarawan ga a kashe shi. Kuma ko dabba ka a bari ta tasan ma wannan, wato a lokacin da Musa yake ganawa da Allah, don kada su tasan ma wannan wurin. Don ko mutane, ‘yan uwanka kai mutum, sarkin gari shina ganawa da wani cikin manya, bai kamata kai ka afka ba wannan wurin ba, ka zo ka shiga ka zama sarƙadodo. A'a, da balle Allah na ganawa da Musa alaihi salam. To lokacin da Musa ya hau wannan dutsen shina ganawa da Allah, sai su suka ɗora jin sauti kamar na bushin algaita. Sai wani girgije ya zo ya lulluɓe tsakanin Musa da su jama'a ɗin. Sai dai suna jin sauti, amma ba su ga mai magana ba. Wato a lokacin da Musa na magana da Allah. To jama'a, ana gwada min dai lokaci ya hali ne, abin da kuka ji ga wanga karon ina tafi sannu-sannu da yi muku wanga bayani, don wuri na mai buƙata a ta sannu-sannu don a ku natsu ga fahimtar abubuwan ga, don kuna ji muna haɗa su, muna muƙarana tsakanin abin da ke faruwa ga Musa da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka muke ta yi muku daki-daki don ku fahimta. Ina fatan za ku fahimta sosai. Allah shi muku albarka, kuma Allah shi gafarta mana kurakuran mu, kuma shi ba mu lada akan muwafaka. Allah shi ɗaukaki darajojin mu, shi lilwantar da arzikin mu, shi muna makharaji na alkhairi, shi ba mu lafiya da zaman lafiya, ya zauna da wannan ƙasar lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Shirin Tarihin Magabata kenan kuka kasance da shi, wanda Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ya ɗauki nauyin kawo muku. Allah ya saka masa da alkhairi.